Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 33. Shi kuwa ya ce ba zai yiwu ya je a ɓarka shi a cire masa zuciyarsa ba, a saka masa wata, bayan a cikin kashi 100 ɗaya ke rayuwa da irin aikin nan, salon ya yi biyu babu. A lokacin ne ma ta ji matsalarsa ta rashin haihuwa, kuma a ranar ne ta gane Rauda wannan ba damuwarta ba ce, don ita ma burinta kenan rashin haihuwar. "Salima," Ma ta faɗa a lokacin da motarsu ta shiga ƙaton gate ɗin gidan tana kallon ta. Salima ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ma yana da ciwon zuciya ne, wanda ya kai matakin ƙarshe, shi ne na ce ko shi ne ya tashi." Ɗif Ma ta yi tana kallon Salima. "Ciwon zuciya? Matakin ƙarshe? Subhanallahi! Kuma yake zaune bai je asibiti an masa aiki ba?" Kasa cewa komai ta yi ta buɗe motar ta fita, har tana buge ƙafarta saboda tunanin halin da Rauda ke ciki, ita kaɗai da shi, domin ko masu aikinta ba a kawo ba, Ma ta ce wai sai ta yi sati a gidanta an kawo masu aiki. Sallama Ma ke yi tana kiran sunan Rauda, hakan ya sa Rauda miƙewa a hankali ta sake juyawa ta kalle shi, sai ta ga ya sakar mata murmushi ƙasa-ƙasa ya furta, "Za ki iya kama hannuna na ɗan ɗaga?" Rauda ta gyaɗa kanta, a natse ta ɗauki filo biyu ta jinginar masa a jikin bed ɗin, sannan ta kama shi da kyau ta jinginar da shi a jikin filo ɗin, ta gyara masa bargon sosai a ƙafafuwansa, shi kuwa yana bin ta da murmushi a hankali ya furta, "Wannan ƙanshin turaren naki akwai daɗi, kin ji shi a hannayena har yanzu." Ita dai ba ta tunanin kanta na iya ɗaukar raha ko gane rahar da yake yi mata, har sai da ya sake faɗin, "Ki sanyo su nan please." Sannan ta sauke ajiyar zuciya ta fice. Tana fitowa ta ga Ma tsaye, Salima a gefenta, ga dukkan alamu ita suke jira. Ajiyar zuciya ta sauke a sanyaye ta ƙarasa jikin Ma da ta mata alamun ta zo. A tausashe sosai Ma ta ce, "Jikin nasa ya tsananta ne kike kukan nan?" Da ƙyar Rauda ta iya buɗar bakinta, tana haki tamkar za ta some ta ce, "Ma, ni dai na ga yana ta wani iri, wai ya ce a kira ki." Ma ta furta, "Ok, ki ce masa na zo." Rauda ta sadda kanta ta ce, "Ba ya iya tashi fa, da ƙyar yake magana." Ma ba ya iya tashi ya sa ya ce ki je. Ma ta lumshe idanuwanta saboda gabanta da ya faɗi. Da ƙyar ta ɓoye damuwarta ta miƙa hannunta ta amshi wayar da ke hannun Salima ta ce, "Bari na sanarwa babanku don ya sanarwa Hajiya kar ta ga mun jima." Kai Rauda ta gyaɗa, sannan ta ƙarasa wajen Salima. Suka zauna Salimar na riƙe da hannunta tana faɗa mata ta daina kukan nan, insha Allah ba komai ba ne, zai miƙe, haka masu ciwon zuciya suke. Ganin ta kasa samun lambar Ma ana ce mata a kashe, sai ta yi kiran ta Hajiya, wacce jimamin abin da take ciki ya saka ta kasa gane jimawar da su Ma ɗin suka yi. Tana can tana ta neman mafita a falonta, ta ɗaga kiran a tausashe ta furta, "Andiya kin dawo ne?" Ma ta sauke ajiyar zuciya, a tausashe ta sanarwa Hajiya ba su dawo ba, har sun kama hanya kuma ga abin da yake faruwa. Sosai hankalin Hajiya ya tashi, ga tarin mamakin Ma, sai ta ji tana faɗin, "Bari in nemo Bellon, idan ban gan shi ba kuwa zan sa a min iso wajen Malik don na zo, kafin nan ku yi ƙoƙarin sada shi da likita, Allah ya ba shi lafiya." Ma ta amsa jiki ba ƙarfi, ta datse kiran, sannan ta dubi su Salima ta yi musu alamun su yi gaba. Gaba na baya suka shigo ɗakin. A lokacin da ya saka abin da yake tararwa idan yana tari, ya gama yin tarin kenan yana goge abin jinin da ya ɓata masa baki, ya yi gaggawar cirewa daga bakinsa da sauri ya so ɓoyewa, sai dai ƙarfin jikinsa bai ba shi dama ba, ya saki abin a ƙasa. Ga shi duk yacce ya so ɗagowa don ya ɗauke ya kasa, hakan ya sa Rauda da ta zuba wa abin ido ƙarasowa ta duƙa ta ɗauka ta buɗe, kusan a tare suka juyo suka zuba masa ido. Ma hankali tashe ta ƙaraso tana faɗin, "Subhanallahi, jini ne daga bakinka?" Rauda kuwa sai ya kai zaune a nan ƙasa ta zuba masa ido, ganin yacce ya sadda kansa, kunya ce ko mene ne? Ya dai kasa kallon Ma ido cikin ido, har sai da abin ya lafa masa ya ɗago yana duban Salima, a hankali ya ce, "Sister, please ɗauko wa Ma kujera ga ta can, and ki bani wancan akwatin da ke sama da ɗayar kujerar." Salima ta juya ta cika abin da ya ce ɗin jiki ba ƙarfi. Akwatin da aka ba Ma ta buɗe ta rinƙa fitar da takardu na dukiya ɗaya cikin ɗaya cikin ɗaya, da wata takarda mai ɗauke da code na banki, da key cike a akwatin, su ne suka saka akwatin yin nauyi. Sunan da ke saman kowacce takarda ya saka ta ɗagowa, ita ma zuwa lokacin nata hankalin ya fara matuƙar tashi, yana kallonsa ta ce, "Me kenan?" Abdallah ya sauke ajiyar zuciya a tausashe.
Murya a jinyace ya ce, "Zan so a ce tun ina cikin hayyacina na cika abin da nake son cikawa, domin ke da kanki kin san idan aka zo wannan gaɓar, ku ma sauran saura ne, don Allah ku yi haƙuri ba aurar muku yarinya bayan na san abin da nake ciki. Da a ce ba ta yarda ba duk irin yacce nake da burin aurenta ba zan tursasa ta ba, ni dai na san ina son ta domin Allah, shi ya sa tun da na san da wahala ta rigaye ni barin duniya, na yi wa kaina wannan alƙawarin na dukiyata ita ce magajiyarsa. Ni ba ni da dangi, ko da ina da su ban san inda suke ba, ba su san ko akwai ni a duniya ba. Iyayena sun yi aure ne irin na yawon duniya, mahaifina ya auri mahaifiyata, kuma Allah ya yi ba su jima da auren ba suka koma ga mahaliccinsu. Dukiyata ta halal ce, ba gadonta na yi ba, nema na yi da zufata har na kai inda na kai. Tafiyar nan da na yi na tattaro komai nawa da burin yin rayuwa mai ɗan tsayi da ita, na dawo nan kuma na yi shige da ficeta da lauyana an min abin da nake so, sai dai kash! Tun da satin aurenmu ya kama na zama gani nan, a kullum baya lafiyata ke yi, ko yau ɗaurin auren nan da ƙyar maƙotana suka kama ni muka je, ana gama ɗaurawa na samu na dawo, don ba zan so a ce tana cikin taron nan an je mata da maganar na faɗi ba. Ya salam Abdallah, amma ciwo ai ba mutuwa ba ce ko? Don Allah ka daina maganganun nan mu je asibiti. Ke ku tashi ku faɗa wa direba ya zo ya kama mana shi mu je asibiti. Ma ta faɗa tana tare hijabinta, tana tare kukan da ke son ƙwace mata, don yacce yake magana yana jan numfashi ta bakinsa, ko ba ka da imani sai ka tausaya masa. Bai hana su fita ba, sai dai suna fita ya dubi Ma a lokacin da ya miƙe jikinta na rawa, ta sake shiga neman layin Hajiya ya ce, "Ma, ciwona ya zama kansa fa, don Allah ku bar ni na mutu a saman gado." A lokacin ne kuma Ma ta juyo da sauri tana kallon sa, ta ƙi cewa komai, sai nuna wa direba da ta yi ya ɗauko shi su je. Don wallahi ba za ta taɓa iya barinsa a haka ba. Hajiya kuwa suna gama waya da Ma ta saka babban hijabinta ita ma tana neman layin Ba, amma ba ta shiga. Hakan ya sa kawai ta nufi fat ɗin Malik, da fatan Allah ya sa bai kwanta ba, tare da 'yan rakiyarta. Suna ƙarasowa ba su tsaya kiraye-kiraye ba suka buɗe mata ta wuce ciki. A bakin ƙofar nan mai madubi ta tsaya, ta buga sannan ta murɗa ta shiga. A kwance da yake idanuwansa kawai ya ɗago ya sauke a kanta, sannan ya lumshe yana godiya ga Allah da ta zo a daidai lokacin da yake da buƙatar ta. Ƙarasawa Hajiya ta yi ta zauna a kujerar da ke dab da shi, a sanyaye ta furta, "Yau ko a leƙa ne, Malik wuni guda?" Shiru ya mata don ya san dama sai an masa 'yan jaje. Idanuwansa ya ɗago jin ta ce, "Yaya muka ji da wannan sabuwar masifar?" "Yau ne Hajiya Azal ta faɗo mana gida. Malik ba zan so ka ga yarinyar nan ba, kaɗe-kaɗen nan fa da ka rinƙa jiyowa su ne. Ni kam safiya na yi ka sake ta ta je gidansu, ba matar jikana ba ce 'yar nan ido a tsakiyar kai." Murmushi ya yi ya sake ɗago da kansa yana kallon ta, ƙasa-ƙasa sosai ya furta, "Ta faɗo maki dai, kuma ba inda za ta je." "Na'am, me ka ce?" Hajiya ta faɗa tana duban sa, don yacce ya yi murmushin kamar wanda zai datsa mata magana, domin haka yake yi mata lokuta da dama. Kai ya cire ya ƙi ba ta amsa, a natse ya ce, "Ba ni da lafiya fa, kuma ina jin kamar wanda zan mutu, kin ga jikina ƙara rikicewa yake yi fa." A tsorace ta kalle shi, da sauri ta miƙe gabanta na faɗuwa tana sake duban yacce ya ringije ta kai hannunsa wajen wuyansa, ai kam da gumi jikin nasa sosai, don haka ta nemi rikicewa tana faɗin, "Na shiga uku, ka ga can wai mijin Rauda ne aka ce ba lafiya, shi ne na zo sanar maka ka sa a kai ni, kuma sai in ji wai kana min za ka mutu." Idanuwansa da ke lumshe ya buɗe a kanta, sosai ya so yin magana, sai dai ya rasa me zai ce, ya so maida idanuwan nasa ya rufe wayar Hajiyar ta sake ɗaukar kuka, a tare suka kalli wayar, Hajiyar ta duba da kyau tana ƙanƙance idanuwanta, ta ce, "Amira ɗin ce, bari na je." Hajiya ta ɗaga kiran ta saka ta amsa a amsa kuwwa, sai ta ji muryar Salima tana dirzar kuka tana faɗin, "Hajiya, wallahi fa ina ga ya rasu. Inna lillahi mun shiga uku." Hajiya na tsaye ne sai ga ta a zaune ta zube, idanuwanta na wani iri muryarta na rawa ta ce, "Ke kuwa wani iri kina ga, don Allah ba ni Andiyar."
Yusuf da ke rinƙishe ya yi niyyar ɗagawa Hajiya hankali ne, sai ya miƙe zaune yana kallon ta jin ta ambaci Andiya kuma maganar rasuwa. "Hajiya, wallahi ita Raudar ma ta suma, kuma ma ga ta nan tana kuka. Shi ne na kiran ki don wallahi ma ta rufe shi amma direba ya taho gidan yanzu." Me Hajiya za ta yi banda kwasar kuka? Hannayenta saman kai wiwi take faɗin, "Mun shiga uku mun lalace, wayyo jikata ta rasa miji, inna lillahi yau na yi wani rashin, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai meye haka wai?" Ya faɗa da ɗan ƙarfi don yacce Hajiya ke rizgar ihu a kan abin da ba a wani tabbatar ba, kuma bayan ba kyau yi wa mamaci irin wannan kukan, ya saka shi katse ta yana miƙewa tsaye. Hankali tashe Hajiya ta ce, "Yusuf, wannan yaro Balaraben nan da ya gaishe ni shi ne ya rasu, don Allah ka sa a kai ni ka ji." Gaba ɗaya jikinsa sai da ya mutu. A hankali ya koma ya zauna yana ɗaukar wayarsa, ya yi kiran direbansa amintacce. Jim kaɗan ya ɗaga da sallama a ladabce ya ce, "Allah ya taimake ka, ga ni na shigo don na iso da saƙo. Allah ya yi wa mijin Hajiya ƙarama rasuwa, na baro su ma a can, don na zo na ji abin da za ka faɗa." Ya jima wayar a hannunsa, zuciyarsa na tsintsinkewa, kafin a hankali ya furta, "Allah ya masa rahama. Ka wuce ciki a je da likitoci su duba shi da kyau, idan sun tabbatar a gyara shi a zo nan da shi, idan bai rasu ba maza a kawo shi, in yanzu za a fita da shi a min magana." Daga nan ya kashe kiran yana kallon Hajiya. Take ta murgaya kai tana sharar hawaye. Ajiyar zuciya ya sauke. Sosai jikinsa ya yi mugun mutuwa, duk da a bincikensa ya san da ciwonsa da irin matakin da ya kai, domin Taj sai da ya je har wajen likitansa, da likitan ya ƙi faɗin sirrin abin da ke yawan kai Abdallah wajen nasa, sai da aka sada shi da Yusuf ɗin sannan ya faɗa. Tun a nan ya ba masu gadi damar duk lokacin da ya zo su bar shi ya shigo, sannan ya ɗauke kansa a kan duk wani shige da ficensu, sai na ranar da ta shigo da dare, nan ya ji haushin abin, shi ma a lokacin don Hajiya ta gama gwama masa tashin hankali ne, na wai ita za ta zaɓar masa matar aure. A natse ya ce, "Ki yi haƙuri, idan ya rasu ba ya buƙatar koke-koken nan, ki masa gatan da kike yi wa iyalinki, a kwana ana nema masa gafara kin ji?" Hajiya ta sauke ajiyar zuciya a zaunen da take, hannaye biyu-biyu a fuskarta, a raunane ta ce, "Allah ya masa rahama, yarinyar nan ke ba ni tausayi, ina matuƙar tausaya mata, tana son mijinta, ga shi yarinyar akwai tarbiyya da mutunci, ashe ba za su rayu da mijin ba, rasuwar miji babban tashin hankali ne a rayuwa, Allah ya ba ta dangana da haƙurin rashinsa." Idanuwansa ya lumshe har Hajiya ta gama, ta miƙe tana sake tambayarsa jikinsa, da hannunsa kawai ya mata alamun da sauƙi. Ta so sakawa a kirawo likita ya nuna a bar shi. Hakan ya sa ta fice ta tafi ta shiga neman layin babban malamin fadar don ta sanar masa. Sosai take tsaye kan lamarin, sai bugawa take yi tana faɗin mijin jikarta ya rasu. Nan da nan har an shiga kai-kawon taya zama a cikin daren nan, Abu da masu hannu da shuni. Tabbas Rauda ta yi rashi a karo na biyu, rashin da ke girgiza duniyar wacce ta rasa, rashin da ko da babu soyayya sai an girgiza, ita ɗin ta girgiza, domin a lokacin da aka iso da ita a motar asibitin, fadar ba ta san inda kanta yake ba. A lokacin kuwa su Basanji, uncle ɗinta kasa riƙe hawayensa ya yi, hankalinsa ya yi mummunan tashi, ya rasa inda zai tsoma ransa, don ma yana tare da mutane ana ta dannarsa. To masu saurare.